أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba ta yi ne? To cikin yardar Allah yau muna 12 ga watan Ramadan, hijiran maki sallallahu alaihi wasallam daga shekara 1443, daidai da 13 ga watan huɗu miladiya 2022. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa na wannan shekara, wanda yau insha Allah za mu tashi akan aya ta nauce ne aya ta 65 insha Allah ta'ala. Tolara musulmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Dangane da abin da ake bayani game da kangara da rashin albarka irin na Banu Isra'il, kuma inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kafa musu dalilai hujjoji. Ina jin walakad alimtum ne ko? To sai ya tsallake. To can baya kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗin sun juya baya sun kangare, gashi kuma Allah na tuna musu irin tarin ni'imomi da albarka da Allah ya musu, amma su kuma suka kakkaɗe rigunansu, suka toshe kunnuwansu, suka fantsama, suka ƙiyarda su yarda da gaskiya. A ƙarshe Allah ce sun matawallatu min ba'da zalik, suka juya baya daga dukkan waɗancan abubuwa. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan fadlan Allah da rahamarsa ba, Allah ce la kuntum minal khasirin, da lallai sun kasance daga cikin tabaku. To sannan sai Allah ya ce wala qad alimtumul ladina a'tadaw minkum fi sabti, lallai hakika waɗanda suka yi ta'addanci wato na cikin su, su sun sani sarai, wato alimtumul ladina a'tadaw minkum fi sabti, waɗannan da suka yi ta'adda suka ƙetare iyakar abin da aka ce musu ranar Asabar su kiyaye ta zamance musu rana ce ta ibada, rana ta hutun aikace-aikacensu. Don haka aka yi musu doka kada su taba su da suke yi, wato kada su sa fatsa ko kuma abin da ake na kamun kifaye, to aka yi musu hani aka ce kada su yi. To amma tare da haka suka yi kangara, suka ƙi, suka je suka fitar da ɗan gulbi wanda idan ruwa ya taho da kifin sai su tara kuma su kwashe, bayan an ce kada su yi, kuma dokar ta Allah ce wato wani bace. To dan haka ƙarshe Allah ce fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, Allah ce sai muka ce su zamanto birrai suna masu wato wulakantuwa, kaskantattu, taɓaɓɓu, marasa albarka. Sai gashi a maimakon da mutane ne su, yan sai suka waye gare kuma suka koma dabbobi. Wasu ne daga cikinsu da suka yi wannan ɗiyar, domin an ce ba dukkansu ba ne, wasu ne da suke gefen kogi, to an ce musu kasi su ko ba su fasa ba. To waɗannan ɗan da suka yi wannan kangara, to sai wani tabaraka wa ta'ala saboda haka ya mai da su wato irin wannan matsayi na birarruka Wanda yake suka tashi daga matsayi na alkhairi suka koma wato masu kaskanci da kuma wulakanci a tare da su. Na.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
To sannan sai Allah ce faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha, muka sanya wato faj'alnaha, Ubangiji ya ce Allah sai muka sanya shi nakalan, wato izina, domin ya zamanto izina na wannan uqubar da aka yi musu na musanya su da mayar da su birrai da aka yi. Wato duk wanda ya zo ya gani kuma ya gane menene dalilin abin da ya janyo, ba wani abu ba ne, sabon Allah subhanahu wataala. Allah ya ce a bari, a ce ba za a bari ba. To wannan abin shi ya ja musu garari, ya ja musu masifa. To da haka wannan ya zamanto izina, kamar jan riga ce a fusgo rigarka a ce kai lura mana, rami ne a gabanka amma kake neman ka fada, kar ka fada wannan ramin. To wannan an taimaka maka. To su ma irin abin da suka aikata na saban, to Allah ya ce sai muka sanya shi ya zamanto izina lima bayna yadayha, ga waɗanda suke na 'yan zamanin su wanda suke tare da su, wa ma khalfaha, da kuma waɗanda za su zo bayan su su ma sababbin zamani da za a zo a sake yi, kuma ya zamanto maw'izatan lil muttaqin, kuma ya zamanto abun wa'azantarwa ne ga masu tsoron Allah subhanahu wata'ala. To wannan kuwa abu ne mai sauƙi a wajen Allah, domin shi Ubangiji ba so yake idan mutane suna yin tafargaza suna sako, to wannan saƙon ya shuɗe kowa ya ta yi ba. A'a, a samu a waiwayo. Kun ga da farko dai Ubangiji yana yankan hanzari ta hanyar aiko manzansa. Kun ga makon na ce mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, ba mu zamanto masu azabtarwa ba, Allah ba zai mutum azaba ba har sai ya aiko manzo tukunna ya zo ya gargaɗi ya wazi. Za a turo manzon nan sai an tace cikin wannan al'ummar, Ubangiji ya ɗauko tatacce nagartacce wanda yake fes yake. To sai Allah sai ya sanya shi ya ce to gashi nan, wannan shine zai kawo sako, za a dinga bai saƙon da zai kawo. Sannan bayan wannan ba za a bar shi haka ba, sai an saukar masa da littafi ingantacce, wanda littafin nan siffa ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar da Alqur'ani yake siffa ta Ubangiji. Dan haka a sanya shi ya zamanto gashi maganganu ne na Allah, a bi a kiyaye, saboda haka domin a zauna lafiya. Kaga duk wani hanzari an riga an yanke maka, kai ba za ka ce ba a gaya ma gaskiya ba, kai ba za ka ce ba an karar da kai ba, kai ba za ka ce ba a nuna maka ba. Don haka duk abin da ya kamata a yi maka an maka, illa iyaka kai ne ka nuna ba za ka yi ba. To kuma ƙarshe kun ga duk abin da ya biyo baya aka yi maka hukunci a kai, to wannan ba laifin kowa ba ne. Kaga mutum sai ya kuka da kansa. Kai ne da iyayenka ko kai da malaminka kana almajiransa, ya gargaɗe daga dokokin makaranta, kar a yi fashi, kar a yi latti, kar a yi kaza. To kai kuma kaga sai baka yadda ba, sai da kai ɗaya daga ciki. Idan maka bulala ko aka horar da kai, ai kaga ba za ka koma kana cewa malamin nan mugu ne, irin yanzu yadda ake yi ko? Eh, sai a ce malam mugu ne, ko a ce makarantar nan akwai mugunta. Alhali kuma ga da yawa a cikin makarantar wanda su ba a dukansu. Idan a gida ne da yawa ga su nan ba a yi masa tsawa ba, ba a yi masa hukunci ba, amma sai dinga ganin kamar tsana ce ta sa ake masa, alhali kuma laifinsa ne, shi ya taka doka. To a ƙa'ida ko idan akwai doka cikin al'amura, to duk wanda ya taka doka to kamata ya doka ta taka shi, domin na farko shi ma ya bari a karan kansa don ba abin kirki ba. Sannan idan akwai wasu a kusa su ɗau izina, ce kai ran nan ina kallo aka zana ne, ran nan ina kallo aka zo aka kama ne, ran nan ina kallo alƙali ya ɗaura ne. To akan wannan kun ga ya zama izina kenan. Duk mai hankali da tunani da tsoron Allah kun ga sai ya gyara, ba zai yadda ya ba saboda jin tsoron abin da kaje ya zo. To wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu domin ya zame musu wannan wa'azantarwa, ya zama ne an yi musu linzami, aka ja rigunansu domin su kiyaye gaba. Na.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Na.
Wa iz qala Musa liqaumihi, sannan dai ku ƙara tunawa a lokacin da muka ci wannan qala Musa, Musa ya ce liqaumihi da mutanansa, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, lalle Allah yana umarta ku da ku yanka saniya. Wato wani abu ne ya faru tsakaninsu su banu Isra'ila, da ya faru ɗan nan an yi kisan kai da aka kashe mutum, saboda haka sai aka koma ana laƙana wa juna, wanne yana wane ne, wanne yana wane ne, aka rasa wane ne wanda ya wannan kisa. To yaya abu ya tafi ya tafi, abu ya zama rigima tsakaninsu har suka fara yakar junansu, kuma abu ya fara tsamari da ya nisa, suka gara aje a gaya Annabi Musa, a gaya masa ga abin da yake faruwa domin ya warware wannan matsala. To da haka suka faɗa masa, da suka faɗa mar, to shine sai ya ce to ga abin da Ubangiji yake umarta ku yanzu, inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara. An ɗauko hanyar da za a warware matsalar ne, ya ce to Ubangiji yana umarta ku da ku yanka saniya. Qalu, sai suka ce atattakhizuna huzwa, yanzu a dinga yi mana wulakanci kuma, wannan abin da ake gaya mana menene wannan kuma? To kada ku manta a baya ai sun riƙe dan maraki ko wanda suke bautawa bayan Annabi Musa yayi tafiya, kan ya dawo suka rikita lissafi, aka koma ruwa, maimakon da an fita daga duhun jahilci an samu wa'azi, sai kuma gashi sun koma. To akan wannan dalilin suka riki wannan saniyar. To bari Ubangiji ya amfani da saniyar wajen goge musu kwakwalansu da tunaninsu, daraja da kaɗaitakar Ubangiji sai ta dawo. Wannan shi yasa yanzu aka ɗauko a ƙarshe za mu ji yadda kisa ta karkare. To da haka sai a tattakhizuna huzwa, yanzu a zo a mana rikon wulakanci. Qalu qala a'udhu billah, sai shi kuma Musa alaihi salatu wasalam sai ya ce da su, kai ina neman tsarin Allah na akuna minal jahilin, yanzu manto daga cikin waɗanda yake jahilai wawaye, to Ubangiji Allah ya tsare ni daga wannan. Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Na'am. Shi qalu suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. To mun ji za mu yanka, amma roki Ubangijinka ya bayyana mana wace ce ita wannan saniya. Qala sai ya ce innahu yaqulu innaha baqaratun, ai Ubangiji yana cewa ita wannan saniya saniya ce wadda la faridun, ba tsohuwa bace, wala bikirun, ko ba budurwa bace, awanun bayna zalik, ai ta tana tsakan tsakanin tsohuwa da kuma wadda take ainihin wato budurwa, a wannan tsakankanin nan ta fito. To kun ga wadda ta samu cikar halitta kenan. To yanzu an fara bayyana musu wacce ce ko wace ya za su yi, wace iri ce. Awanin bayyana zalik, wadda take tsakankanin waɗancan, faf'alu ma tu'marun, shi lalle ku aikata abin da aka umarce ku da shi kadai, wannan shine abin da ake buƙata. Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu suka ce ud'u lana rabbuk, ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma launuha, ya bayyana mana ya launinta yake. Yanzu mun ji yanda ya kamata ta tashi matsayinta, ba tsohuwa ba, ba kuma budurwa ba. To wanci irin launi take da shi don mu gane? Qala sai ce innahu yaqulu, cewa shi yana cewa innaha baqaratun safra, wato saniya ce wadda take mai kalar ruwan goro, faqi'ul launuha, wato wadda launinta ya ciza sosai, kuma tasurrun nadirin, wannan ciza da yi yana kawatar da masu ganinta, duk wanda ya daga kai ya kalle ta tana ba shi sha'awa. Wannan siffofin ita saniyar ake ta fito da su, kuma Allah yana tantance musu, yana bayyane musu domin su san kuma su gane Ubangiji tabaraka wata'ala Ya san halayya kuma ya san abin da suke ciki. Wannan yaran ku yi musu magana da Allah, duk ku tashe su daga wurin. Na stami.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Na'am. Qalu, suka ce, ud'u lana rabbak, roƙa mana da ubangijin nan naka, yubayyin lana mahi, domin ya bayyana mana wace ce ita dai wannan saniya. Innal baqara tashabaha alaina, mu wannan saniya ta rikitar da mu, saboda haka sun rikice har yanzu. Tashabaha alaina, ta rikitar da mu. Wa inna insha Allah lamuhtadun, tabbas haqiqa mu da yardar Allah lamuhtaduna, za mu karɓi shari'a, shari'ar nan za mu haukanta da izinin Allah. Na'am.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق.
Na'am.
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Na'am. Qala innahu yaqulu, shi cewa shi yana cewa innaha baqaratun, ai saniya ce la zalulun, wadda take ba horarriya ba, tusirul ard, ba ta iya wato ta noma ƙasa, ba ta iya yin noma kenan, wala tasqil harsa, sannan kuma ba ta iya shayar da shuka, musallamatun, amma fa ya ce kar take, lashe tafiha, babu dabbara dabbara a jikinta. To daga nan qalul ana ji'ta bil haqq, yanzu ka zo da gaskiya ya Musa. Wai yanzu je gano kenan, an gane da duk wannan bayanin da ake yi su ba su fahimta ba. Za su ce a to roƙon mana ubangijin naka da Allah ya gaya mana wace kala ce, yaya take, wace irin matsakaiciya ce. To duka yanzu a tafi a tafi. To don haka qalul ana ji'ta bil haqq, yanzu ka zo da gaskiya. Fadhabahuha, sai suka yanka ta. Yanzu kun ga an gama da Allah ko? Tunda ko aka yanka saniya, gobe wani ya zo ya ce yana bauta, to Allah ya mutu amma na sa ko eh kun ga shikenan yanzu sai a je a fede a cinye. Goben aka ce ina Allah, ce a ubangijin Musa, shi za ku tambaya, domin shi shine rayaye wanda kuma yake bayani dalla dalla ba tare da ka gan shi ba. Kuma kai imani da haka, yadda da shi, ka yadda da abin da yake na gaibu, wajibi ne akan ka inda kai ka kasance mu'mini. Saboda haka wa ma kadu ya fa'aluna, kuma fada sun kusa fa suke aikatawa inji Allah, domin yadda yin ma da suke bi dama dan ba za su yi bari a bullo ta nan su bullo ta nan, a bullo ta can su sake canja salo, su sake bullo ta hanyar da ba a zato ba a tsammani. To haka aka dinga yi da su. To waɗannan ma'anar waɗannan ayoyi, sai mala yake bayani ya cewa ana cewa ya rasulana li haula yahudu, wannan manzo namu na waɗannan Yahudawa, to tuna musu wani aibi na daban na kaskanci da abubuwa duk waɗanda suka faru na wato ainihin abubuwan da suke na baya, wanda wannan bayanin shi zai daɗa fito da ina addini na gaskiya yake, ina za a kama wancan maganar. Yanzu saniya sun yi abin da suka yi, saboda haka kunga ta tashi daga aiki, yanzu babu saniya, babu dalilinta, yanzu a dawo aime kunga abu gaskiya ke da. To waɗannan ayoyi bayani ne na abin da shi mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam na banu Isra'ila, wanda ya kasance nan daga munanan ɗabi'u da halayya da suka dinga yi, wanda ake sa an karar da dukkanin musulmai to domin su guji haka, da kuma bayani dangane da irin yadda idan shari'a ta bujuro to kawai sallama lamari ake na umarni, kuma sannan a kauce ma dukkanin wani abu idan an ce an hana, to kawai mutum ya hannu, wannan shine zaman salami lafiya. To waɗannan abubuwan su za mu riƙa, kuma duk inda gaskiya take to a kama, kamar yadda su ma suka ce al'ana ji ita bil haqq.
Dukkanin manzannin Allah kuwa abin da suke zuwa da shi gaskiya suke kawowa. Ga gaskiya, shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani ya ce wa ma atakumur rasulu, sai ce fakhudhu, wa ma nahakum anhu, sai ce fantahu. Abinda duk ya zo muku da shi to kama ku riƙe, ku riƙe shine daidai. Abinda kuma idan ya ce ku bari, to don haka barin nan naku shine zama lafiya. Shi yasa malaman tauhidi suka ce game da sha'anin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, tsantsar ƙauna da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara wa an la yu'bada Allah illa bima shara'a. Ku yi masa da'a cikin abin da ya umarni, duk abin da ya umarni inda aka ce manzon Allah ne ya umarni da wannan abin, to kawai ka bi, shine zaman ka lafiya. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, cikin kuma duk abin da ya ba da labari ku gaskata shi. Aka ce ma'aikin Allah ne ya ce, ce wallahi sadaqta, manzo Allah ya yi gaskiya, babu zancen magana ƙarya. Kun ga lokacin da aka yi Isra'i da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, tafiyar nan doguwar tafiya ce, kuma aka ce a cikin dare ɗaya aka yi. Don haka da manzo Allah ya zo yana ba da labarin gashi gashi ga irin abubuwan da suka kasance, a sa ba jahil ana kusa ce to Zubairu ya zo zai mana ƙarya, wo wannan tafiya ce wai wani waje aka yi da shi. Suka dinga kukkushewa. Lokacin sai da Abubakar baya ne, amma an tafi sai aka yi kicibus da shi akan hanya. Ce kai abokin mutumin? Ce na'am. Ce kaji mutumin wai labarin da ya zo da shi ba? Ce a ce wai jiya an yi Isra'i da shi, ya yi tafiya kaza da kaza, sun je Baitul Maqdis kaza kaza, ya karɓo sallah, ya yi kaza da kaza da kaza. Ya ce shi ya faɗa muku? Ce ƙwarai ko shi ya gaya mana. Ya ce to ya yi gaskiya, da gaske yake, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Kun ga labari ba aka bashi, ba wai shi yana wurin ake ba da labarin ba, labari ne aka bayar, amma saboda ƙaunarsa da ma'aikin Allah, biyayyarsa ga ma'aikin Allah, ko kusa ko alama bai ji wani ƙarshe a cikin zuciya ba. Ya san za a yi fiye da haka, fiye da haka ana iya yi. Su sun tau suna mamaki, sun zo su hure masa ƙone, ce to gashi nan, kaga abin da muke gaya maka, mutumin nan tun da su wani ya billah suna cewa makaryaci ne, ai tatsuniya yake yi. To da aka zo sai su gaya masa ce to kaga mutumin naka ga irin abin da yake shi, kuma sai ce a'a wallahi tun da kuka ce shi ya faɗa, na tabbatar da wallahi da gaske yake. To shi yasa malaman tauhidi suka ce wa tasdiquhu fi ma akhbara, ku gaskata shi cikin abin da ya duk ya ba ku labari, to wannan faɗi biyayya ce ga ma'aikin Allah. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, sannan kuma ku nisanci duk wani abin da manzon Allah ya hana ku, in ya ce ku bari to ku bari, kuma da abin da ya tsawa akan sa ya ce kai ahir kul ku bari, to inda manzon Allah ya faɗi wannan to ku bari. Kuma kar ku yadda ku bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta. Kar ka nuna kafin manzon Allah sani, subhanallah, wane kai? Kar ka nuna tamkar manzon Allah bai gama isar da manzanci ba ya tafi, da haka ka shigo da wani abu cikin addini ka kago shi, ka ce tun da ma ma'aikin Allah ya kaza, to ai mu za mu yi biye da haka, mu masu rauni, mu masu kaza da kaza, shi Allah ya gafarta masa ya kaza. A'a, baka isa ka wuce ma'aikin Allah ba. Ai shiga gabansa ma sai da Allah ya faɗa ko la tuqaddimu bayna yaday Allah, ya ce wa rasulihi wattaqullah. Lallai kar ku gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi, gaban Allah da manzon Allah, to kar ku yadda ku shiga, kar ku yadda ku yi wannan. Dan haka duk abin da za ku yi zamana kuna baya yana gaba, wannan ita ce ladabi. Amma in ba haka ba, kun yi ba daidai ba, kuma abin da kuka aikata Allah zai tuhume ku akan wannan abin da kuka aikata. To dan haka wanda duk yake son ya tabbata wajen nuna ƙauna ga shugaba yayyan halitta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya tafi akan wannan tsarin guda biyar. Na farko, kai masa da'a cikin abin da ya yi umarni, ka gaskata shi cikin abin da ya ba da labari, sannan ka nisanci abin da ya hana, kuma sannan abin da ya tsawa a kansa shi ma ka bari. Hudu kenan. Sannan kar ka kuskura ka bauta Allah sai da abin da ya shar'anta. Idan aka zo maka da tatsuniya ko a mafarki ko a labari ko a zancen shehi ko a zancen wali ko a zancen wane ne, to wannan taka masa burki. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaba, shine gaba fiye da kowa. Maganarsa ita ake karɓa, maganarsa ita ake aikatawa. To don haka in kai wannan, to in Allah ya yarda Za ka tashi tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za ka samu cetonsa da izinin Allah. Allah ya dace da mu. Na'am.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Na'am. Wa idh qataltum nafsan, to ga zancen ya fito zai bayyana yanzu. Wa idh qataltum nafsan, a lokacin da kuka kashe rai, wato wani mutum da kuka kashe shi, fadara'atun fiha, ya zama na kuna laƙana wa junanku, wannan yana ai kabila kaza ce, waccan kabila tana ce a kabila kaza ce, ba mu kashe shi ba. Fadara'atun fiha kenan, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. To ku sani Allah mai fitar da abin da kuka kasance kuna boyewa ne. Shi Ubangiji ba a ɓoye masa wani abu. Duk abin da idan baka ce yanzu zaka ɓoye, inda na Allah ne, a ai Allah ya san. Wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu sai yuhasibukum bihi Allah. In dai in ma kun ɓoye abin da yake cikin rayukanku ko ka bayyana shi, Allah mai muku hisabi ne da shi. Dan haka ma'ana babu abin da Allah bai sani ba. Wannan din rufe-rufe naku da ɓoye-ɓoye, to babu ruwan Allah. Idan Allah ya tashi tonawa, to Allah sai ya fito da shi duniya ta shaida, kowa ya gani kuma kowa ya san cewar gafa irin abin da aka aikata. Na.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Na'am. Yace fa kul nadribuhu bi ba'daha. Yanzu waccan saniya da aka yanka ta, sai Allah ya ce da fa kul nadribuhu, dan haka yanzu ku daki wannan saniya bi ba'daha, da sashin jikinta, nan wajen ƙirjinta, kai musu umarni saboda aka su ɗauka su daki wannan gawar. Yanzu Allah yana son a yi amfani da saniyar a tada ita, kuma saniya za ta yi magana domin ta warware musu matsala, ta bayyana shin wane ne wanda ya kashe ta, ta nuna. Har yanzu idan muka lura za mu fahimci cewa saniya dai ta tashi daga aiki yanzu, saniya ba ta zama Allah ba. Yanzu gashi ita ake ta sarrafawa a ce a yi kaza a yi kaza, kuma ƙarshe ɓangaren ta ne yanzu aka ɗauka shi kenan. Ƙarshe ne za su gane cewa lalle saniya ba ta da wani tasiri, mu a nan wuka muke sa mu yanka ta, mu yanka a soye, a gasa, a yi balangu, a yi tsire, a tsire, saboda haka ka tsire a baki kawai, kuma ka ji daɗi bayan ka maka abin da ɗin gishiri da magi ko, saboda haka ka ci kana jin daɗi. Su kuma su dinga ɗaukar abubuwan nan. Shi yasa nake gaya mana har yanzu a wasu ƙasashen, musamman ƙasar India, kun ga su akan wannan abin suke har gobe. Yau suna nan suna bautar maraƙi. Saniya ka kuskura ka taɓa saniya, in ba sabu hukuncin kisa ne a kanka, ka sha ɗauri babu iyaka, mutum ya sha bulala babu gidaya, saboda gobe kada mutum ya kuskure ya sake yi. Sun zauna suna bautar abin da shi ma ba zai amfane su ba. Ƙololuwar abin da za ta yi shi ne wannan bononan da ta dinga yi wa su mutanen Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa, lokacin da ya tafi da Musa Samiri ɗin ya zo ya samar. Shi ne wannan bobo bo bo wanda kukan saniya ne, ba wani abu ne. To wannan abin da shi ne iya abin da za ta iya biya, amma abinci sai ka nemo mata, kuma idan baka bata abinci ta ci ba, ba za ta rayu ba. To mu ko Ubangijinmu waye taba kai masa abinci? Akwai? Waye ke ba mu abinci mu kuma? Shi ne huwar razzaku, ai shi yake azurtawa, shi yake bayarwa, halittar ma shi gaba ɗaya, komai nasa ne, komai shi yake bayarwa. To ka saki ganga a gaske, mutum ya je kama gangan kuma ya ce nasara, kun ga ba zai ba. Da haka duk wanda ya wannan to imaninsa sai ya tafi, domin ka saki gaskiya ka kama ƙarya. Shi yasa a baya ya faɗa mana, yanzu kwa zo ku dinga cakuɗa gaskiya da ƙarya, wa taktumul haqqa, ku dinga ɓoye gaskiyar, wa antum ta'lamuna, alhali kun sani. Sun fa san gaskiyar ba, Sai duk wannan magana da ake, wallahi sun san gaskiya. Ba wani abu ba ne son zuciya. Idan mutum son zuciya ya shige shi da son duniya, to babu abin da ba zai iya ba. Wanda son duniya yake shigarsa shine wanda za a amfani da shi gonga ko a shaidar zur. Me yake nema? Kuɗi. Ko a harka ta siyasa, idan ya ga kuɗi, ga mutumin arziki, ga mutumin kirki, ko a layin zaɓe yanzu sai a canja masa tunani, sai a ce kaga namu ne, ce kai ai bai da kirki, sai ce a'a ai zai gyara, ai sai da muka yi masa nasiha ba don mun ja markon da ya ce Allah ya da wannan karan ya koma wallahi ba za a maimaita ba, karɓi. To kai kuma shikenan sai shi ɗaya maka kururuwa sai ya ce eh to tun da dai kai wata kilma in ba ka karɓa ba wallahi ba kuma ganin sa za ka yi ba, gara ma ka karɓa, kar ka je ka zaɓi wanda ma in ya tafi ma kuma ba ma za ka gan shi ba gaba ɗaya. Shedan kenan mugu. To daga nan kaga shedan ya zo, ga shedanin mutum, ga na aljan, ga kuma son zuciya na mutum. To wannan ukun sai ta haɗu sai su tada abu guda ɗaya. Da haka sai ka dawo daga baya da kai za a dinga kuka ana wayo Allah, ce to ai ƙuri'an nan daga guda ɗaya ita ta ja mana matsala. Ce subhanallah, ya ce to ya za a yi? Eh to son zuciya ne. Akan son zuciya babu abin da mutum zai yi. Wanda zai je ya fashe son zuciya ne, wanda zai je ya zana son zuciya ne, wanda zai yi luwaɗi ko ya kwaci kayan mutane, duk irin waɗannan abubuwan, ya sha ƙwaya, ya sha wiwi, ya sha giya, ya sha duk abin da zai sha, wallahi da son zuciya ne. Amma zuciyar da lokacin da take an gizo mutum yi kaza wanda Allah baya so, kai kuma ka takarkare kamar mutum ne wanda yake ya zo ya ce zai kashe ka ba, idan ka idansa. Yanzu dan Allah kai zaka zama to talasurin da zaka tsaya kawai shike ne ya kashe ka, baka taka zauna abu ba, sai da ƙarfin kai kare ba. To wannan zuciyar taka duk lokacin da wani abu na saban Allah ya zo yake ƙoƙarin ya nuna maka yi, to ta karkare kai kuma ka sa wani irin wato guduma ko hannunka da za ka naushi wannan zuciyar, ka nuna mata wallahi ƙarya take yi, don wallahi ba za ka yi wannan abun ba. Shi yasa cikin magabata akwai waɗanda idan wani abu ya fara motsuwa a jikinsu na sha'awar wani abu, yadda su shedan zai zo musu kenan, sai su kama ɗan yatsan su ciza, su ji zafi, ce to ashe dai cizon da zafi, ce to wannan fa cizo kenan, yanzu da azabar Allah ne fa ya za a yi, shin azaba ce? To saboda haka daga nan yau kansa linzami, don haka ba zai yadda ba, ba kuma zai ci gaba da yi ba. To wannan na ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke ladabtar da kansu ko su ɗabi'antar da kansu domin su kauce wa saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama da sun samu saiti, sun samu alkhairin da suke nema. To waɗancan mutane sun san sarai, sun san gaskiya, amma suka zo suke ta yi. To mu sani wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah mai fitar da dukkanin wani abu ne da ya zamanto kuke boyewa. Falan fa qul nadribuhu, ko haka ne? Fa qul nadribuhu bi wadiha, Allah ya ce ku daki wannan gawa da wannan sashe na naman dabbar saniyar nan. Kadhalika yuhyi Allahu al-mauta, ai da haka ne Allah yake rayar da matacce, wairikum ayatihi, kuma sannan yake nuna muku ayoyinsa, la'allakum ta'qilun, ko ku samu ku hankalta. Wannan bayani yayi, amma me ya faru? Mu je gaba. Na'am.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة فإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار فإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Masha Allah. Ce thumma qasat qulubukum, daga nan kuma sai zukatanku suka kekashe, zukatan sun bushe. An ce ba masu taurin kai irin banu Isra'ila, babu irinsu, taurin kansu ya bace, ba sa sassautowa, ba sa tankwarowa, ba sa laushi. Duk abin da za a gaya masa a gaya masa. Yanzu ku duba dai ku ga dai kara kai nan da aka dinga yi tsakaninsu da Annabi Musa. Ku duba kisoshin da muka karanta a baya. Ya yi ƙoƙarin ya ga ya ƙwace su, ya yi ƙoƙarin ya ga ya hudda su, ya yi ƙoƙarin ya ga ya tsirar da su.
Amma a ƙarshe sai sun shigo da wani sabon salo, sabon ƙari, sai su ce wai yaya haka, su ba haka suke so ba. Ƙarshe dai kun ga ba ya ce fa za hab anta wa rabbuka faqatila inna ha huna qa'iduna, da kai da ubangijin na ku je ku yi yaƙin da za ku yi, amma mu muna nan ba inda za mu wallahi, saboda tsaurin kai, tsaurin ido, haka suke. To don haka ce sun makasar qulubukum, sannan zakatan ku suka kekashe min ba'da zalik, duk bayan wannan abubuwan da aka aikata da aka yi, amma fahiyar kal hijaratun, waɗannan zakata naku suka zamanto kal hijara, kamar duwar wasu, au ashaddu qaswa, kai ko ma dai su binne dan dutsen bushewa. Ka san ku yanzu abin da zai fi dutse bushewa ya yake. Allah wasa wa banu Isra'ila da irin taurin zuciyar da suke da ita, da iya shegen da suke da shi. To shi yasa kullum nake maimaita mana, idan ka zo ka ɗauki al'ummomin baya, musamman irin waɗannan, irin su Fir'auna, irin su Hamana, irin su Lamarudu na lokacin Annabi Ibrahim ko da irin waɗannan da Karuna, wanda kuɗi kun gama kullum taskokin kuɗin ba sai an yi cale-cale ake iya ɗaukar taskokin saboda wadata da Allah ya bashi. Ba ɗan asusu ba ne ko wani akwatu guda ɗaya da za a akwatuna ne da shi kawai, wanda makullai kaɗai sai ƙarti sun taru sannan a ce kama nan kama nan, a ɗauka ana yawo da su. Amma duk da wannan, ku duba ƙarshe ne ya ce ni fa nan fa dabara ta da wayana ne bai wannan arzikin ba. Ce inda ma utituhu ala ilmin indi, ilimi na ne kawai ba ne, kwarewarsa ce, wayansa ne, amma ba wai Allah ne ba shi ba. To wannan kangaren akan haka suke, zukatansu duk sun bi sun bubushe, duk suna ta abin da suka ga dama. To amma ina ruwan Allah, idan ya so ya gama da mutum lokaci ɗaya Allah zai gama da mutum. Shi to su suna nan zukatan sun bushe, suna nan kamar dutse, au ashar da kasuwa, ko ma sun fi dutsen ƙeƙashewa, domin wa inda min al-hijarati lama yatafajjaru minhu anhar, domin shi dutse akwai wanda yake zamanto cewar sai a samu koramai suna ta bubbugowa cikin sa, ashe shi da ruwa ma a cikin sa, amma su zukatan waɗancan ko kusa da alamar a samu taushi-taushi babu. To shi yasa Allah ya ce a yayi gara ma dutsa akan suna su da irin zukatansu gara duwar wasu, domin shi dutse ana samun korama na ɓuɓɓugowa ta jiki. Sannan bugu da ƙari Allah ya ce wa inna min halama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, akwai kuma dutsen da shi kuma idan ka same shi zaka samu yana daddarewa, sai ka ga ruwa yana fitowa cikin sa. Wannan ba faruwa? Ku je inda ruwa yake, kai a ko rijiya ma yanzu ko bohol da ake zuwa a zo a tona, idan aka yi sa aka samu dutse mai ake cewa? Eh? Ai ba wai an samu ruwa ne kadai ba, akwai wani bayani. Eh? In aka fasa dutsen ba ruwa ne ke fitowa ba, to wannan ruwan ya ake kiransa? Ruwan daɗi. Kaji bayani. Wannan shi ne ruwan daɗi, ruwa gare-gare kuma ruwa ba ya ƙamewa. Saboda dutse da aka fasa, za ka gan shi gare-gare ya fi haske, za ka ji shi da zaƙi. Mai aka fasa aka samu dutse. To daga cikin duwar watsan akwai wancan da suke yin idanuwa ƙorama ta fito, akwai waɗanda a'a sai su daddare, sai zama da cewa sai ruwa ya dinga fitowa ta ciki. Duk wani yana daga cikin abin da shi dutse, kun ga ashe akwai taushi, akwai sassauto da kai, saɓanin banu Isra'ila masu taurin zuciya, zukatansu duk sun fi sun riga sun bushe. Sannan sai Allah ya ce wa inna minha, hakanan kuma daga dai wannan dutse lama ya habidu min khashiyatillah, akwai wanda yake gangarowa kawai saboda bautar Allah tabaraka wa ta'ala, tsoron Allah, sai fadewa Allah sujjada. Wannan dutse ne, amma su zuciyarsu ta riga ta bushe, ko kusa da yin haka ba sa yadda masu. To kun ga su lamarinsu ya girmama, lamarinsu ya kai. Da haka Allah ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Ubangiji ba marafkani ba ne dangane da abin da suka kasance suna aikata waɗannan, duk abin da suke Allah ya sani, ba abin da Allah zai manta, Allah ba zai manta ba. Allah zai tara mutane daga na farko har na ƙarshe.
Zai tara aljanu daga na farko har na ƙarshe, kuma Allah zai wa kowa hisabi kan abin da ya aikata, kuma kowa zai bayani dalla-dalla. Kai da kanka ma za a zo a ce karanta littafin naka, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka, kai kanka ya ishe ka yau ɗin nan, kai da kanka ka fito da bayanin ka dalla-dalla, kai ko kanka hisabi, ka gane dan wuta ne kai ko dan aljanna ne kai, kai ma ka sani. Kuma ko a gidan duniya yanzu ɗin nan a zo a tsare mu, wallahi kowa ya san irin tsoronsa da ubangijinsa, kowa ya san irin kamanta wanda yake da ita, kuma ya san irin kangarewarsa da fandarewarsa, ya san idan yake da kurakurai da mantuwar da ya samu ya abin da ba daidai ba, kuma ya san abin da da gangan ya je ya aikata shi, kuma ya san sabon Allah. Kowa yanzu nan aka ce a bashi littafi, gobe dai ya rubuto gwargwado, ya kasa littafin nan gida huɗu wajen ƙoƙarinsa da bansa da Allah. Shi ne sallar jami'i ba ta wuce ni game da sha'anin azumi, tun da aka fara azumin nan ban yi wasa da azumi na ba, ko shi ni wajen sadar da zumunci ba dama, wajen biyayya ga iyayena ko jiya ma sai da aka ce in yi kaza kuma yana da wahala, amma baba ta ce in yi sai da na aikata kaza, mahaifina ce in yi ban fasa ba sai da ne na ga wani abu da mahaifiyata duk sanda ta ga abin yana ba ta sha'awa, saboda haka na yi ƙoƙari na ga sai da na nemo mata, na kai mata ta samun albarka. Duk ka jera ire-iren waɗannan abubuwa, alkhairi alkhairi alkhairi, na zauna da makota lafiya, na taimaki ne, na kiyaye kaza, ai na ma yi sadaka, ai na yi na bilbili, ai na karanta alkur'ani, ai na yi kaza ne kaza ne kaza. To ka gama da wannan, sai ka buɗe ɓangaren kuma da za ka ce kurakurai, na yi kuskure sakamakon mantuwar da ne kaza ma na yi kaza na yi kaza na yi kaza akan mantuwa. Sai ka dawo ɓangaren kuma da gangan da ganganci, kana sani an ce banda caca, ce eh jiya ya yi caca, shekaran jiya a kowanda suka shaƙi so ko kwaɗa masa mari, so ƙwace masa wayarsa, ko ai da gangan ne. Ko yanzu zai je wannan sai zai ce wallahi manta ne, shi fa Allah ya hana, da Allah zai yi, da Allah da gaske yake, wannan bai kamata a masa bulala ba, ai kamata ya zane shi da bulala. Ce kai yanzu ku je gaggara mutum mari ku ƙwace masa wasa nan ku to ku ce wai manta kai Allah ya hana, to bari kai ma a mamare ka. Ana kokkwada masa mari ya ce a haba da Allah ya haka, ya ce a manta maka yi wallahi. Ko? Sha zai amma dai wannan mugayen rena hankali ne wallahi, wai ne zama za su rena hankali, to kai kuma ka rena mana, ko ba haka ba? Eh, duk da rena hankali haka yake, an yanzu da rena hankali shi ma ku rena masa hankali, kawai shi kenan. To sai ku bashi yanzu zai saito. To wannan ɓangaren cika shi da irin kurakurai kurakurai, na yi kaza na yi kaza, laifi ne laifi ne laifi ne. To sai a zo a ce to don Allah yanzu idan ka auna waɗannan abubuwan mantuwa da kuskure wannan duk Allah ya ce ya yabi, nan kuma abin kirki Allah ya ce sakamako zai baka ka tafi aljanna, nan kuma abin da kai da gangan ka aikata kai laifukan nan, to wannan kuma hukuma ce za ta biyo maka baya a ladabtar da kai ka ji a cikin ka. To yanzu da ka duba kai da kanka za ka gane ka ce eh to alhamdulillah, ce lalle na aikin yan aljanna, wannan aljanna. Idan kuma ka duba ka ce kai billahi lazi gaskiya ne, ko ni ne wallahi wani yaro mai irin wannan wallahi sai ya ci ubansa. Ko to kai kuma yanzu za ka ci kai kuma eh shi ma kun ga nasan zai ci kenan ko, saboda ya san me ya aikata. To kangara ba ta da amfani, kangara ba ta da tsari. Mu tattakuro zukatanmu har yanzu akwai ire-iren banu Isra'ila, ba zai za su kai irin wancan lalata ba, amma wallahi har yanzu akwai irin wannan wanda wallahi wa'azi ma baya tankwara shi, duk nasihar da za ka yi masa wallahi baya ji. Shi yasa wanda zai iya yanzu ya tako ya ɗauko kafarsa a ce ana karanta alkur'ani ana fassara shi, ya zo ya zauna yana ji, wannan fa yana son Allah, wannan fa yana son ma'aikin Allah, wannan yana son littafin Allah, wannan yana son ɗakin Allah, kuma wannan yana ƙoƙarin ya haɗa kai da mala'ikun Allah, saboda yanzu nan zaman nan fa da muke ko yanzu nan duk tare da mala'iku muke.
Mala'ikun ko ba masu fusata ba ne, ba wannan kaga fuskar su ba wasa, su kuma nan ma fa aikin da suke kenan. Allah ya sa su taho fuskar babu rahama, kana taba su kawai jikinka zai gaya maka. Yanzu ka zo ka tarar da mala'ikan da yake gadin wuta, ka ce za ka ga sauƙi a fuskarsa. Eh? Yanzu ganduroba ne sai ka tafi gaban alƙali, shi kenan sai alƙali ya ce ya yanke maka hukunci. Ganduroba na da Allah kuka haɗa ido da shi yanzu tun da ya alƙali ya yanke hukunci, da Allah ya kake kallon fuskarsa. Eh? Wata irin cakuma ba ko yadda kinan ɗan kawai kar ka gudu. Yanzu kai ne namansa. Ya tankaɗa ka da ya je kawai shi kenan saka zai kulle ya garkame. Ba wani magana tausayi, wallahi ba tausayin ka, shi kawai cika aikinsa yake. Waye ce kai? Waye sa ka? Shi yasa na ce kai ma ka tuna sanda ake kamo maka rago, ragon layya, ka taɓa yin haka za ka yanka ka ce ka Allah sarki in na yanka shi wallahi akwai matsala. Idan yi wannan ɗin ma ce shi ya ji tausayi da Allah wani zo ka yanka, amma aka soya kuma ba. Eh? Waye taɓa ɗaukowa sai da haka zai kai baki sai fashe da kuka ce lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce wallahi naman nan wallahi tausayin ragon nan nake ji. Ku karɓa ku ajiye, kuma ku ajiye a ɗakinsa. Bayan kwana ɗaya ku dawo ku buɗe kwana, za ku gani naman ya cinye kansa. Ko ba haka ba ne? To wallahi haka mala'ika na wuta ko mala'ikan azaba, wallahi ba abin da ya dame shi. Kawai in ba ka yi daidai ba, wallahi idan ya dakume ka, wallahi sai ya kai ka, ba ta inda zai saurara maka. Haka kuma in ka samu mala'ikan rahama, shi kuma wannan aikinsa kenan. Saboda haka zai tausaya maka, zai sassauta maka, zai lallaba ka, zai maka madalla, shi kuma haka yake. To kun ga duk wanda zai zo ya kama tafarkin Ubangiji, ai wannan wato kusa yake da samun shari'a. Shi yasa ma aka ce wato mutumin da yake sabon Allah, misali ɓoye kansa yake kuma baya san a san yayi wannan sabon, ya fi wanda in yayi sabon kuma zai fito yana gaya wa duniya. Sun fita da dare sun je sun yi ta'asa, ko na fashi, ko na kidnapping, ko na zina, ko na shan ƙwaya, ko giya, ko waye. To amma ba baya son ƴan uwansa da danginsa da iyayensa da kowa nasa baya son sani, yana ɓoyewa. Kuma ya zo ya dinga pretending, yana nuna shi fa mutumin Allah ne, mutumin kirki ne. To malamai suka ce wannan akwai alamar tuba tare da shi, zai tuba. Amma wanda duk kaga bayan ya je yayi, da ya zo ko ya ɗauki wa wani ce ya jiya ba an buga ba abin, ce ya ce billahi lazi ai mun yi rashin mutunci, shegiya jiya mun ya galgala ta wallahi, ai mun kekketa ta, ai jiya ƙwaya shegiya sai da bayan sha wallahi sai da muka tattaka ta. Suka ce wannan ba zai tuba ba, ko kusa ko alama, ba alama, wannan ba tsoron Allah. Ka je ba dan da Allah ya rufa maka asiri ma ba kama ka zai ba, kana fitowa za a danke ka. To wanda ya rufa maka asiri yanzu kuma ka dinga fito na fito da shi, har ka zo kana cika baki jiya ko kun yi kaza, kai ka aikata kaza, ba ka kyauta ba. Wannan baya daga cikin ɗabi'ar mutanen arziki, baya daga cikin ɗabi'ar mutanen kirki. Da haka Ubangiji bai zama to marafkani dangane da abin da masu sabawa, masu sabo ko masu yin abin da duk suka ga dama suke aikatawa, to Ubangiji ya riga ya sani. Da haka mu ji tsoron Allah. Waɗannan ayoyi suna bayyana mana wato abubuwa ko suna tuna mana haɗari da kuma lalata da shakiyanci da wawanci irin na waɗanda suka gabace mu, kuma da zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasa yadda su gaskata ma'aikin Allah, su bi ko kusa ma da su kusanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali altattafan nan nasu duk an kama siffan ma'aikin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma kuma ba su yadda ba, suka kangare, suka yi abin da suke so, zukatan suka ba suka bubbushe. Man la yarham kuma ya ce la yarham, duk wanda baya tausayi to ba za ta tausaye sa ba. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda yake ƙasa, saboda haka wanda yake sama ya tausaya muku. Sai ka ji tausayin mutane, duk sanda kake tausayin bayan Allah to Allah zai tausaya maka. Duk sanda in ka shiga wani bala'i, wallahi za ka daddanan Allah zai fitar da kai cikin wannan bala'i. To dan haka mu ji tsoron Allah. Za mu kwana akan wannan aya. Idan muka zo za mu tashi akan aya ta 75 daidai insha Allah, in Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Abinda na faɗa daidai da cin daga Allah, Allah ba mu lada, na kuskure kuma Allah mana gafara, Allah ya fi mana. Akwai gagarumin rashe-rashe da muka samu wanda yake ina jimma har yanzu ba a jana'izar su ba. Akwai Malam Alkasim Zakariya, wanda malami ne sananne a nan tsohuwar dakata yake ko kuma nan wajen 'yan garki. Malami ne malamin fikihu, yana da salihin bawa, mutum ne mai shiru-shiru ƙwarai da gaske, yana da tilin ɗalibai da yake rena. Babu daɗewa dab da azumin nan, ina tsammanin kafin azumi ko da sati 2 ne, makarantar Sabilul Falah sun yi bikin saukar karatun Alkur'ani. A nan muka haɗu da shi, muka gaisa da shi, shi ne malami mai darasu. To ni dai wallahi ƙarshen haɗuwata da shi kenan kawai na aikin alkhairi. To yau da shi da wasu 'yan agaji sun tafi su Maila wajen wa'azin maguzawa. To kuma za aka samu labari sun yi haɗarin mota, kimanin mutum shida a cikin sun mutu, Allah ya karɓar rayuwarsu. To lallai mun ji rashin matuƙa ƙwarai da gaske, don a cikinsa akwai organizing secretary na ƙungiyar Izala ta jihar Kano, shi ma yana ciki, Allah ya masa rasuwa. To an ce da ni akwai wasu 'yan agajin, har yanzu ban tantance ba. Na tambaya da za aka ce mamma akwai wasu wai 'yan sauna, amma har yanzu ba mu tantance mun tabbatar ba su wane ne da gaske ɗin ne ko ku babu su. An ce mun nan wajen kurin mawa ma akwai wani daga ciki. To Allahu alam, waɗannan da biyun da su ne da kai tsaye ta tabbata Allah ya karɓi rayuwarsu, kuma za a yi jana'izar su a yau din. Don haka muna roƙa musu Allah Tabaraka wa ta'ala afuwa da gafara. Aikin da suka tafi, Ubangiji Allah ya sa musu wannan lada. Sun tafi ga azumi a bakunan su, kuma sun tafi aikin da'awa, kuma Ubangiji ga ikon da yayi. Don haka muna fatan Allah ya cika musu cikin mizanin su, Allah ya sa su yi buɗe baki cikin rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Ubangiji Allah, waɗannan bayi naka ka cika musu ladansu, kuma ka duba bayansu. Allah ka albarkaci bayansu, ka haɗe musu kan zuriyarsu. Hidima da suka yi ta yi, Ubangiji Allah ka yi musu kayya da gidan aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.